Gidan Uncle, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, muka dakata daidai inda a matuƙar sanye ta miƙe ta fita zuwa ɗakinta, ta ɗauki wayarta ta fara kiran wayar Umaima. Tun tana kira, kiran farko aka faɗa mata a kashe wayar take, amma bata daina kiran ba har sai da cajin wayar ta ya ɗauke. Ta koma ta kwanta, zuciyarta ta yi mata wani mugun nauyi. Daidai lokacin kiran Daddy ya shiga. A tsorace Hajiya ta ɗago cikin rawar murya ta ce, "Hello, hello Daddy." Bai iya amsawa ba ya ce, "Na kira wayar babana na ji ta a kashe, na kira ta Umaimatu ita ma a kashe, na yi miki miss call ya fi 20 baki ɗaga ba. Zara ta kira ni ta ce min babana yana asibiti cikin mawuyacin hali da bai san wake a kansa ba. Me yake faruwa ne wai?" A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba kuma ta ba, wurin muka dakata. To masha Allah, alhamdulillah, littafin Gidan Uncle kenan, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, daidai muka dakata daidai inda kamar yadda kuka ji a nan gurin daidai kenan muka tsaya. To masha Allah, alhamdulillah, na kalli comment ɗinku sosai, alhamdulillah, duk da ma ana nan ana ta kan yin comment ɗin. To na gode sosai da sosai. Wannan kenan. Za mu iya kasancewa tare a daidai wannan lokacin domin ci gaban labarin Gidan Uncle wanda ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar. Ki biya kafin ki karanta. Cikin ina Hajiya ta ce, "Babu, babu komai Alhaji, kawai dai dama ba shi da lafiya ne kawai. Ita kuma Umaiman ba ta jin daɗi don har ma ta yi bacci." Haka kawai ya ji bai gamsu da abin da take faɗa masa ba, amma baya son musu da ita, saboda haka ya ajiye wayar da ƙudurin gobe zai yi asabanci ya diro garin Kano, tunda dama ba nisa yayi ba, yana nan a South Africa. Kwance take a saman kujeran falon washe gari ranar da abun ya faru, zuciyarta tana mata wani irin suya, tana jin takaici da tsanar Hajiya da ta raba ta da farin cikinta. Ta ji shigowar Sa'ud. Miƙewa ta yi da sauri tana kallon Sa'ud ɗin da ke sanye cikin rigar bacci. Ta zauna kusa da ita tana miƙe ta ce, "Jiya ba mu samu zama ba, na shiga na ga kin yi bacci da wuri, yanzu yanzu me kike so ki ci?" Idan ta alumshe yake amma hawaye take fitarwa, ta ce, "Abdulhamid." Kallon ta Sa'ud ta yi tana mamakin kalman bakinta, ta ce, "Kin san ko me kike cewa, Buludi?" Bude idanuwanta ta yi har akan Saud ta ce, "Na sani Saud, shi kaɗai nake son ci, shi nake son gani, kuma shi nake so na ji a jikina. Jiya ban iya bacci ba Saud, saboda tunanin halin da mijina yake a ciki. Yanzu shikenan na tabbata sakakkiya, na tabbata ba a matsayin matarsa ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me yasa bana da sa'a a rayuwata Saud? San Hamid shine zai kashe ni, a jini na yake. Ya zan yi na rayu babu Hamid Saud? Na saba da shi." Kuka ne ya ci karfinta. Sa'ud ta kamo ta ta rungume ta tana sharar hawaye. Cikin kuka ita ma ta ce, "Yanzu ina uncle ɗin yake?" Kuka take sosai ta ce, "Yana asibiti, ban san halin da yake ciki ba. Ina jin tsoron kada na rasa shi Sa'ud, ruhina ne a jikinsa, na sani nasa ne kuma a jikina. Sa'ud, farin cikin Hamid shine nawa, ba zan taɓa iya rayuwa babu shi ba. Wayyo Allah na, na shiga uku." Da ƙyar Sa'ud ta rarrashi ta yi shiru tare da yi mata alƙawalin za su tsaya tsayin daka, za su kauda ma za su tsaya ma juna fatan wajen dawowar farin cikin rayuwarsu. Rungume juna suka yi suna kuka. Sa'ud ce ta ce, "Umaima, rayuwarmu tana fuskantar matsala. Sati 3 kenan da su Hajiya suka kore ni daga gidansu saboda na ce ba zan auri a Awal ba. Umaima, bana da kowa a Kano, ban san kowa ba sai su. Haka na ɗauki kayana na fito, ban san inda zan dosa ba. Gashi babu waya a hannuna saboda tun kafin wannan lokacin aka karɓi wayata, aka karya layin da yake a hannuna. Na yi tunanin zuwa gidanki sai na ji tsoron kada na ja miki matsala, ke ma a wajen 'yan uwan ke ma a wajen 'yan garuwar unguwarmu na Ariwaya. Ke a wajen 'yan garuwar unguwarmu na Ariwaya na sa layina na kira Anwar nake faɗa masa halin da nake ciki. Ban yi tunanin samun taimako daga gurinsa ba saboda irin cin mutuncin da 'yan uwana suka yi masa shi da mahaifinsa. Amma ga mamaki na sai na ji hankalinsa ya tashi, ya ce min na jira shi, gashi nan bai fi minti 5 ba ya iso ya ɗauke ni ya mayar da ni gida. Amma Hajiya da Abba suka rufe ido suka ci mutuncinmu, ƙarshe suka kore mu har da ce min ai dama karuwanci nake yi, abun da ya karɓe ni kenan. Saboda haka na je na yi abun da na zaɓa ma kaina. Ƙara sanya kaina cikin zuri'arsu, ba za su taɓa amincewa da hakan ba.
Dakatawa ta yi saboda muryarta da take shaƙewa, sai ta yi kuka mai isarta, sannan ta ce, "Muna fitowa Umaima, Anwar ya fige hannuna a fusace, cilla ni motar sai ya ja muka nufi wani hotel da ke Na'ibawa mai suna Raihan. Ya kama mana ɗaki, a nan muka kwana, daga ni har shi babu wanda ya bacci. Kwana yana rarrashina, da ƙyar ya samu na yi shiru, muka fara abin da muka saba. Da safe ya fita ya ce zai je ya nema min gida da zan zauna kafin komai ya daidaita. Tun da ya fita sai yamma ya dawo ya ce min ya samu gida a nan Farawa Layot. Har ya siya ya biya kuɗin, komai akwai a cikinsa. Ban wani ɓata lokaci ba na taso muka taho. Tun daga ranar shi ma ya dawo nan da zama, kasancewar dama aiki ne ya kawo shi nan, asalinsa ɗan Kaduna ne. Umaima, kowa da ke unguwar nan ɗauka yake zaman aure muke da Anwar, bayan ke babu wanda ya san zaman dadaro muke da shi. Umaima, ba na son rayuwar nan da muke, amma ya zan yi, haka kaddara ta ta zaɓa min." A hankali Umaima ta janye jikinta daga na Sa'ud, tana girgiza mata kai ta ce, "Me yasa Sa'ud, me yasa kike da karamar ƙwaƙwalwa? Me yasa baki tafi Nijar gurin dangin mamanki ba? Wallahi da ni ce ke ba zan yi wannan kazamar rayuwa ba." Rufe mata baki ta ce, "Kin san na san komai Buludi, laifin da ka yi shi tsakaninka da Ubangijinka mai sauƙi ne, da a ci haƙƙin wani na ɗauka, haƙƙin wani na ɗauka ko ƙiba ne shine zai zama min matsala. Ki yi haƙuri, ba zan saurari uzurin da zaki bani ba Umaima. Ina da burin fansa akan abubuwa da yawa. Na farko, korar karen da aka yi min. Na biyu, haƙƙin gado na da Abba da Hajiya suka cinye min. Dole zan yi fito na fito da su domin ƙwatar 'yanci na." Tana faɗin hakan ta shige kicin ta ɗora musu abinci, ta gama ta fito ta zube musu a falo. Ita dai Umaima bata iya cin na kirki ba, ta tashi ta shige ɗakin da aka bata ta kwanta tare da ɗaukan wayarta ta cire layukan saboda bata son kiran kowa yanzu. Tana nan kwance ta jiyo dariyar Sa'ud tana ƙyalƙyalewa dariya tana cewa, "Ni kam honi ka ƙyale ni, gindina ya gaji jiya, ko baccin kirki baka bar ni nayi ba." Tashin hankali take take Umaima ta ji nata abun ya ba da wani zut zut, sai saurin dafe shi tana jin wani yar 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 a jikinta. Yau ga ranar Uncle Hamid, tunda suke tare bata taba jin filin ba saboda koyaushe cikin kwakularta yake. Rubda ciki ta yi cikin wani irin yanayi tana sharar hawaye. Hajiya ta cuce ta da ta raba ta da shi, yanzu da ta nuna masa alama zai gane, da ta nuna masa alama zai gane komai da komai zai koma normal. Shikenan an cuce ta an raba ta, shikenan. Tun tana jiwo hayaniyarsu, haniniyarsu ne ko hayaniyarsu ne, haniniyarsu, yanayinsu, har ta ji su shiru sun shige ɗaki sun kullo. Ita dai Umaima juyi kawai take, ita kaɗai ta san abin da take ji. Duk kwakwana na gagara gane me take ji balle in gaya muku. Duk da jinin da har yanzu bai tsaya mata ba, amma fa tana jin tsananin buƙatar mijinta. Bayan kamar minti 30 jaje sun sake fitowa tana cewa, "Ka gajiyar da ni yau, wai me ka sha ne? Na ga wani ƙarfi kake ji da shi." Mamaki ne ya cika Umaima, wai ya gajiyar da ita. To wannan me ma suka yi? Ai ko rabin lokacin wasan uncle ba ai ba, balle a kai ga sex. Taɓe baki ta yi tana jin Sa'ud na cewa, "Buludi, ki fito ku gaisa da Honi zai fita." Komawa ta yi lub kamar bai bacci har ta ƙari kiranta ta hakura ta ce, "To ta koma bacci, ka san ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba, sai dai idan ka dawo kwa gaisa." Haka Anwar ya fice, ita kuma ta koma ta da alama ma Umaima tana fita ta dawo ta samu Umaima ta daka mata duka ta ce, "Shegiya, ai na san ba bacci yake ba, kawai iskanci ne hana ki ki fito ku gaisa da gwarzona." Juyawa ta yi tsaki ta ce, "Me zai sa na fito mu gaisa bayan ba mijinki bane?" Bata kuma yi mata magana ba, ta bar mata ɗakin, ita kuma ta ci gaba da kwanciya har zuwa wani lokaci sai yamma sannan ta fito daga ɗakin suka zauna a falo. Ba wai don tana jin daɗin zaman ba, sai don kawai tana son rage tsawon lokaci zuciyarta da hankalinta gaba ɗaya yana gurin Hamid. Inda ita kuma Sa'ud ta dage cusa mata ra'ayin kin komawa gida, tana cewa da ita ta bari sai sun gwaru wajen neman ta sannan ta koma. Tun huɗubar Sa'ud ba ta shigar ta, ta fara shigar ta. Ita ma ta fara yadda tunaninta abin da yake ƙara burge Umaima game da Sa'ud, duk iskancinta ba ta wasa da sallah, duk sanda aka kira sallah sai ta tashi ta yi sallah. Suna zaune a falo da daddare wayar Sa'ud ta yi ringin, tana dubawa ta ga bakwar namba, ta saita natsuwar ta kana ta ɗaga ta yi sallama. A ɗaya ɓangaren aka amsa, sauri sauri ta yi ta shiga ta yi A lokacin ta shiga taitayinta, jin muryar da ke mata magana cikin ina ta ce, "Eh, a'a, ban ganta ba, rabona da ita tun zuwa na na ƙarshe gidanku. Ina take Hamid, me ya faru?" It ta ji ya kashewar, ta juyo suka yi ido huɗu da Umaima da ta kafe ta da ido cike da mamaki ta ce, "Me yasa kika ce masa bana nan Saud? Ba shi fa da lafiya kuma ba shi da laifi ko ɗaya cikin lamarin nan, kuma shi abun tausayi ne." Kallon ta yi murmushi ta ce, "Ba za ki gane ba Umaima, yanzu idan ya san inda kike ba zai hauka kike ba zai hauka cewa Hajiya ba, balle ta fahimci ta yi kuskure. Ki ƙyale ni da shi, da kaina zan faɗa masa inda kike, amma sai na je na ga yanayin da yake ciki. Zuwa jibi kin ga kafin nan hankalin kowa ya tashi ko?" A jiya zuciya Umaima ta yi ta kwantar da kanta akan kujera, tana jin wani abu mai wuyar fassarawa yana bijiro mata game da uncle ɗinta. Hawayenta ya ci gaba da malala. Tabbas gaskiya Sa'ud ta faɗa, idan ya san suna tare hankalin shi ba zai tashi ba. To amma ba ta son tashin hankalin nasa, ga kuma batun zubewar cikinta wanda ya kamata a ce ya sani. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki da sauri, ta ɗauki wayarta ta haɗa ta kunna, kamar dama jira ake ta kunna, sai ga kiran Hajiya ya shigo. Tana gani har ta yi ringin ta gama bata ɗaga ba. Katsewar kenan kiran sai katsewar kiran ta ɗaga, jikinta na rawa ta ce, "Uncle, ya jikin naka?" Lokacin da kiran sai shigo, wata muguwar ajiyar zuciya ya yi tare da miƙewa, kasancewar tun yamma aka sallamo su daga asibiti. Tun da ya farka yake neman ta, Hajiya ta kasa bashi gamsasshiyar amsa. Ƙarshe ta ce masa ta tafi Maiduguri, shine ya fice ya koma gidansa ya kwanta da niyyar gari na wayewa zai tafi gurin matarsa, amma zuciyarsa ta ƙi nutsuwa da abun da ta faɗa masa. Dalilin da yasa ya kira wayar ta ke dalilin da yasa yake ta kiran wayar ta kenan. Cikin muryar da take nuna san da ya san gaskiya ya ce, "Kina ina baby? Me yasa kika yanke shawarar tafiya ki bar ni bayan kin sani na faɗa miki duk juyin da zamani zai yi ketawa ce ni naki ne. Raba aure na da ke ba wai yana nufin rabuwar mu ba kenan, muna nan a tare har abada, ko ina a matsayin mijinki ko bana wannan matsayin." Ajiyar numfashi ta ce, "Ban san inda nake ba uncle, amma ina son ganin ka, dan Allah ka zo." "Dole zan zo Umma, kina ina? Ina tambayan sunan gurin. Ki tambayi sunan gurin, gani nan." Yana faɗin haka ya kashewar, ita kuma ta fita falo ta zauna tare da tambayar Sa'ud sunan unguwar. Ba ta yi tunanin komai ba ta faɗa mata har sunan unguwar, ita kuma ta rubuta ta tura masa, sannan ta tashi ta shiga ɗakinta da take. A take ta fara bathroom ta sakar makanta ruwa ta yi wanka, saboda tun jiya rabon da ta yi wanka. Ta fito ta sa doguwar riga ta zauna tare da doka uban tagumi. Tashin hankalinta ta yanda za ta fara sanar da shi cikin da ya kwalla Faransa a kansa ya zube. Tana wannan tunanin wayarta ta fara ringin, ta ɗauka, ganin sunansa akai ya sa gaban ta faɗuwa. Ta daure ta ɗaga, ya ce, "Ina ƙofar gidan." Miƙewa ta yi ta zari mayafinta ta yafa ta fito. Lokacin Anwar ya dawo, dole ba dan taso ba ta tsaya suka gaisa. Yana yi mata wani irin kallon ƙorilla, ba ta bi ta kansa ba sai waje. Sa'uce ta biyo da tana kiran, "Wai ina zaki je Buludi?" Ba tare da ta tsaya ba ta ce, "Uncle ne ya zo." Yadda take rawar jiki ne ba Sa'ud dariya. Ita dai Umaima bata ma san tana yi ba. Ta buɗe gate ɗin ta fita. A jikin mota ta gan shi ya haɗe hannuwansa yana ƙarewa unguwar kallo sosai. Unguwar ta burge shi. Tun fitowarta ya zuba mata ido yana tunanin abin da ya canza a jikinta, har ta isa gaban shi ya janyo ta da sauri ya haɗa ta da jikinsa ba tare da tunanin a waje suke ba ko wani zai zo wucewa. Ajiyan zuciya suka sauke a lokaci guda, suna jin wani sanyi yana ratsa zukatansu. A hankali Umaima ta buɗe bakinta ta ce, "Ina son ka uncle, kwana ɗaya ta ji nake kamar na shekara ba na tare da kai." Kama hannunta ya suka shiga mota, ya zaunar da ita yana ƙare mata kallo. Ya fi minti 5 yana kallonta, ita ma tana kallonsa. Ya rame sosai, ga ɗaurin bandage ɗin da aka yi masa a kansa, an yi masa rawani da shi. Matsayi matsawa ya yi sosai, ya ɗora hannuwansa saman rigarta yana matsawa jikinta har ya haɗe bakinsa da nata. Ya lunshe ido yana jin wata natsuwa na ratsa shi. A hankali ya sanya hannuwansa ya sakalo ƙugunta tare da sa ɗayan hannun na shi ya fara sauke kujerar har sai da suka kwanta duka. Ita ma ya kwantar da ita yana tsotsar sweet lips ɗinta, yana jan numfashi tare da ƙara ƙanƙame ta a jikin shi, yana ƙara ƙoƙarin yana goga ƙirjinsa a saman nata. A hankali ya fara ƙoƙarin ɓalle bottle ɗin rigarta. Ta yi saurin janyewa tana mai da numfashi ta ce, "Kada ka yi min haka uncle, idan ka tashi hankalinka ka tasar min nawa, ya za mu yi?" Kallon ta yi da lulu a ɗinsa ya ce, Abin da muka yi abin da Abin da muke yi mu samu relief. Baby, ina buƙatar ki, wallahi na daɗe ban yi sex ba. Yadda yake maganar ne ya bata mamaki da tsoro. Ta ce, "Amma ka san ni ba matarka ba ce?" Ta faɗi haka ne muryarta na rawa. Riko ta yayi da ƙarfi ya ce, "Ko da a ce jiya ke da ke ba matata ba ce, a yau ke ɗin matata ce. Ko ana so ko ba a so, dole a bar ni da ke." Kiciciniyar kwacewa ta take yi tana cewa, "Ni ba matarka bace Hamid, mahaifiyarka ba ta son zamana da kai, ta yi amfani da ƙarfin ikonta ta sa ka sake ni saboda tashin hankali, har na yi barin cikin da ke jikina, cikin da ka ƙwallafa ranka a kansa." Sakin ta yi da sauri yana yi mata wani irin kallon tuhuma, bai san sanda ya shaƙo ta ba. Ai suka yo waje cikin ɗaga murya ya ce, Ke kika zubar min da ciki Umaima, akan me ne miki? Wannan shine irin son da kike min? Dama a shekarya ba kya so." Sauri rufe masa baki ta yi cikin kuka mai cin zuciya ta ce, "Wallahi azim uncle, ba ni na zubar maka da ciki ba. Bayan Hajiya ta sa ka sake ni, ka faɗi, na taho zan riƙe ka, Hajiya ta hana ni. Na ja jiki na koma ɗaki na zauna kawai, sai na ji marata ta kama ciwo. A daidai lokacin ne kuma wayata ta yi ringing. Ina ɗagawa na ga Sa'uce, shine na faɗa mata halin da nake ciki. Ta zo ta taimaka min da niyyar zan bar gidanku tun ta zo ta taimaka min da niyyar zan bar gidanku tun da Hajiya ba ta son zama da kai. Kawai sai na ga jini ya ɓata ni. Muna zuwa unguwar nan muka tsaya a asibiti suka karɓe ni. Likitan ya ce min miscarriage zan yi. Ni dai ban san komai da ya faru ba, sai dai kawai dare da na farfado likitan yake sanar da ni." Dafa kansa ya cikin tashin hankali, bai iya magana ba sai girgiza kai kawai da yake yi. Ta sake komawa ta lafe a jikinsa ta ce, "Yanzu shikenan uncle, na rasa ka, na rasa ribar soyayyar ka uncle. Ina son haɗa jini na da kai, don Allah ka sake yi min ciki, kaji?" Hannunsa ya sa saman bayan ta ya ɗora kansa a saman kanta. Wasu hawaye masu zafin gaske suka zubo masa a fili ya ce, "Allah kana ji kana gani, Allah ka isar min, Allah ka saka." Rufe masa baki ta yi da sauri tana girgiza masa kai. Cire hannun nata ya ce, "Kada ki hana ni Umaima, na rantse ba zan yafe duk wanda ya yi min sanadiyan cikin nan ba, ko da kuwa ni ne. Umaima, me yasa kaddarori na suka fi zafi a kanki? Me yasa bana jin son haihuwa da kowace mace bayan ke? Me yasa aka kasa yi mini adalci Umaima? So biyu kenan ana min sanadiyan ciki na kawai saboda son zuciya. Me yasa suka kasa fahimtar ke din farin ciki na ce?" To kai jarabatun nan ne zaka ce wani ana zubar ma da ciki, kana zubar da kayanka dai. Ha, yana faɗin haka ya janye jikinsa daga nata ya ce, "Ke da waye a gidan nan?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Gidan Sa'ud ne da ƙaddara ta zaɓa mata." Shiru ya yana son ya ce ta je ta kwanta, amma zuciyarsa bata natsu da gidan ba. Gara ɓarnar da zai da kansa da wadda wani zai yi masa, musamman ma akan Umaima. Yana gama wannan tunanin ya yi ma motar ki ta yi saurin kallonsa. Yadda yake wani irin huci ne ya sa ta shiga taitayinta. Tana gani ya yi ribas ya figin motar a 370 suka fita daga unguwar kai tsaye. Sun yi tafiya mai tsayi kafin ya rage gudun ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Hankali na bai kwanta da zaman ki a gidan nan ba. Zan nema miki gida zuwa gobe na siya miki a unguwar da na ga alaman za ta yi sirri. Za mu ci gaba da rayuwarmu babu rabuwa har abada, ko da aure ko babu aure, ke matata ce Umaima. Zan iya biyan sadaki a sake ɗaura mana aure, amma ba zan biya ba har sai wani lokaci da na ɗibar mana. Sannan koma ko da wasa ba zan nuna wa Hajiya na san inda kike ba, kamar yadda suka min, kamar yadda suke tunanin sun raba ni da ke, haka ni ma zan rabu da su, zan raba su da farin ciki. Bana da mata ko ɗaya a zahiri, na saki Sadiya kwanaki 3 da suka wuce. Jiya Hajiya ta raban da ke, amma muna haɗe, ba za mu rabu ba. Umaima, ki believe nawa, ba zan taɓa cutar da ke ba. Umaima, sai na hora ki kin zama irina, wannan dole a gurina. Ba zan sake yi miki ciki ba, zan sake yi miki ciki ba har sai kin zama irina. Harija first class. To babbar magana. Tun da ya fara maganar gabanta yake faɗuwa, yau ta ga ta kanta, bata ankara ba inda ya kawo ta, sai dai ta ji ya buɗe ƙofar ya fita ya murɗa mata ke. Murmushi ta yi tana kallon gurin da ta ga an rubuta Central Hotel. Ta yi ajiyar zuciya fili ta ce, Dama ka bar ta a buɗe, babu inda zani. Na yi wa kaina da zuciya ta alƙawarin ni da kai babu rabuwa har abada. Ni ma ina son horonka, dan da alama kai ɗin daban ne. Dawowa ya buɗe ƙofar ya ruko hannunta ta fito tana sane ta goce kamar za ta faɗi. Ya sauri riko ta, ta sauke hannuwanta a daidai muddinsa.
Wani irin numfashi ya ja tare da matse ta jikin motar. Maimakon ta sake masa, sai kawai ta fara ƙoƙarin zura hannunta cikin wandonsa. Ta yi murmushi tare da cewa, "Ina son na ji lafiyar yarinya ta, uncle. Mun daɗe ba mu haɗu ba." To ana iya shege a wannan gurin. Riƙe ta ya gam a jikinsa, yana jin wani mugun feeling ɗinta yana bijiro masa. Da ƙyar ya iya janyewa suka nufi upstairs ɗin. Ya buɗe ƙofar suka shiga, ya mayar ya kulle tare da ɗaga ta cak ya ɗora ta saman gado. Ya zare mata mayafin kanta, ya cire band ɗin tare da tura hannunsa cikin gashinta, ya ɗago fuskar ta, ya ɗaura bakinsa saman nata, yana tura mata wani sabon sako mai wuyar mantawa. Riƙe shi ta tana tsotse bakinsa tare da shafa saman kansa zuwa kirjinsa. Suna sauke ajiyar zuciya a tare cikin wani irin yanayi. Ta riƙe shi sosai saboda hannunsa ɗaya da ya tura cikin rigarta yana wasa da. Miƙewa da sauri ya cire rigarsa da dogon wandonsa, ya sake haurawa ya balle mata batul ɗin rigarta, ya zuba wa cakulet ɗin fatan ta ido. A hankali ya ɗauki hannunsa ya ɗora saman box ɗinta, yana matsawa tare da lailaya kansu. Janye bara ɗin ya sunkuya ya kama da bakinsa, ya fara tsotsa cikin natsuwa da ƙwarewa, yana sakin nishin daɗi yadda yake tsotsar breast ɗin nata. Ba ƙaramin gigita ta yi ba, yana mamula shi kamar wani ƙaramin yaro. A jiyar zuciya ta fusgo tare da turo masa box ɗin gaba. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi masa ba, ya sake narke mata saboda a duniya babu abin da yake ɗaukar hankalinsa kamar nonon bebinsa. Baya gajiya da wasa da su. Lumshe idanta ta yi tana buɗewa saboda ɗanɗanon daɗi mai ratsa kwanya da take kwasa. Tura hannuwanta ta fara yi saman cikinsa zuwa nipples ɗinsa zuwa cibiyarsa, tana shafawa a natse cikin salon rikita lafiyayyen ɗa namiji. Ai kuwa take ta ƙara rikita shi, ta gigita shi, ta sussuta shi, ta wargaza shi. A hankali ta zura hannuwanta cikin boxer ɗinsa, ta cafki twins ɗinsa, ta fara mulmula su zuwa mahaɗarsu da muɗinsa zuwa saman joystick ɗinsa. Ya tsanta ta sa ta rinka zagayawa tana murzawa hankali, tana danna hanyar fitar madarar. Ai kuwa ta yi sa'a don sai malalar ruwa kawai, ruwan daɗi take ha ha murza ya ka ta. Maza ta yi kusa da shi, idansa na kan nonon ta, ya buɗe bakinsa alaman ta sa masa. Ba ta yi masa musu ba, ta matso ta kama hannunsa ta ɗora a kan box ɗinta, ta saita masa ɗayan a bakinsa, ya tafka da sauri, wanda hakan ya sa ta jin zafi. Ta ce, "A uncle, zafi kan wayo al yayi." Kanne mata ido ya yi, sake kama hannunta ya ɗora saman hudɗinsa. Ta kama da sauri tana mulmula ta a hannunta. A jin zuciya yake ta saki yana tsotse mata nono har sai da ta ji ta fara jin zafi, sannan ta zame wanda ke bakinsa ta canza masa wani, tana shafe shi tare da tsotsar kunninsa. Yadda muddinsa take ambaliyar ruwa ne ya sa ta ta damƙe ta hannunta, ta tsuke hannun nata tana murzawa, ruwan da fatar hannunta tana wani irin tsauri kamar yana sukuwa a samanta. Gaba ɗaya susuce mata, sai nishi yake da gurnani, yana ɗago bayansa yana yin ƙasa kamar wanda yake abun nan nata. Haka breast ɗinta ya yi da sauri ya kankame a kirjinsa, ya sake wani ihu mai ƙarfin, haƙoransa suna haɗuwa, ya sa hannuwansa saman nata ya damƙe penis ɗinsa sosai. Kawai ta ji wani ruwa mai ɗumi yana bin hannunta, sai da ya gama zubowa gaba ɗaya sannan ya kama hannunta ya sanya su a bayanta, ya rungume ta gam a kirjinsa, yana sauke numfarfashi ya ce, "Ah, babyn uncle, kin haɗu da yawa, ba zan iya rayuwa da wata mace bayan ke ba. Ban shiga bejiniya ɗinki ba, amma ni ni'imarki ta wadata da ni." Hannunsa ya kai ya shafa pant ɗinta, ya ji tudun pant ya ɗago fuskar, tudun pant ɗin ya ɗago fuskarta, ya ga yadda ta lumshe idon ta, yi murmushi ya ce, "Shine ma kunya ko? Tun wuri ki rufa wa kanki asiri, ki buɗe idonki ki kalle ni kafin na yi miki aika aika, don kin sani babu ruwana da jini, shiga zan yi. Allah ma ya sani, shi ma uzuri zai a'udhu billahi." Bude idonta ta yi da sauri ta ce, "Kai ya ai ni dai gaskiya uncle haramun ne." Miƙewa ya kwantar da ita ya ce, "Kin ceci kanki yarinya." Bathroom ya shiga ya sakar ma kansa ruwa, ya yi wanka, ya fito ya kalle ta har ta yi bacci. Ya yi murmushi, shi ma ya mayar da boxer ɗinsa, ya haye gadon, ya ja musu bargo tare da janyo ta jikinsa, ya yi musu addu'a tare da sake kama nonon ta ya sa a bakinsa. Da haka har bacci ya sace su cikin haukansu. Cikin dare ta je na ƙara lalubar ta, ya ci gaba da tsotsan abin nan nata. Lafewa ta yi a jikinsa, ina jin wani shauƙin abin da yake yi mata. Uncle Hamid ba dai sanin hanyoyin sarrafa mace ba. Shafa ta yake sai da ta tashi ta yi mika ta bankaro masa ƙirjin, ya sake cafka yana murzawa. Sake shigewa ta yi jikinsa tana shafa gashin kirjinsa, tana jin ninninkin ƙaunarsa tare da feeling ɗinsa. Sakin nonon ya juya ya haura saman ta, ya sanya harshensa cikin kunnenta yana karkaɗawa yana wasa da shi. Ɗan hannunsa yana saman boobs ɗinta, ɗaya kuma yana shafa cinyarta.
Har sai da ya ji tana wani irin nishi na alaman da gaske sakonsa yana ratsa ta. Sannan ya cire underskirt ɗin jikinta ya cusa kansa gurin. Wani kamshi ya dake hancinsa, maimakon karni ya ja numfashi kamar na fitar rai. Ya sake sanya harshensa yana lasar tsakanin cinyoyinta, yana jin sanyi a ransa yadda yake tsotsar cinyar tata kamar yana shan alawa. Har tsoro ya bata, ta mirgina gefe tana ajiyar numfashi. Sake cafko ta ya buɗe kafafuwan ta, ya tura hannunsa cikin fan ɗinta, ya sanya yatsansa ya shafo gurin tare da fita da shi, ya matso ya matsa ya shafa, ya ɗan daidaita idonsa ya kalla tare da motsa yatsunsa ya yi murmushi. Murmushi ya zare fan ɗin, shi ma ya fita da abunsa ya saita a gurin. A ƙaramin razana, ba ƙaramin razana ta yi ba, amma ga mamakinta sai ta ji bai shiga ba. Iyakarsa saman yake sawa yana fitarwa, yana sauke numfashi da ƙyar, yana kiran sunanta yadda gurin yake fata-fata da ruwan ni'imarta da kuma jini da bai taka kara ya karya ba ne yake fusgarsa, yake ta sakin sambatu sosai. Ya rinka sukuwa a kanta, amma bai gangancin shiga ba, tsoro yake ji sosai saboda ta san tsaf zai iya ɗanɗanawa idan ya ji hakan bai yi masa ba. Tura shi ta yi da sauri saboda tsorata da ta yi kar ya wuce. Ta haye samansa ta kama nufin ta sha, shi kuma sai wash a kawai yake kira yana ƙara bajewa tare da goga mata mood ɗinsa da take yi masa wani zafi yana shafa samanta. Ganin yadda yake kasake yana amsa sakonta ne yasa ta sakin nipples ɗin nasa, ta ɗora bakinta a kan bulalar cibiyarsa tana karkaɗa ƙarshe tare da sanya hannunta tana shafo manyan kayansa har zuwa saman zagayenta. Sai da ta bari ya sakankace sannan ta sanya bakinta tana lasa tana tanɗewa, tana jin daɗin ruwan da ke fitowa ta jikin jarumar gardinsa. Daɗi yake yi mata sosai, sai ta ji kamar za ta tura bakinta, sai ta janye. Ya rinka sakar mata ƙara saboda ya kai ƙarshe, so yake kawai ta sanya. Gashin kanta ya haɗa ya damƙe hannunsa don ya lura da gayya take masa, don kwalilin zafin da ta ji ne. Dan banzan zafin da ta ji ne ya sa ta sakin ƙara. Ya wuntsula ya miƙe, ita ma ya tashe ta zaune a gefen gado, ya ɗago fuskar ta ya saita a barsa da ta miƙe tambal take wani zullo tana harbin iska. Ya danna mata ita bakinta sai da inda zai shiga ya shiga, sannan ta tsuke bakinta, ya ihun daɗi yana faɗin, "Ki shanye ruwan duka, ki cinye baby, bana so." Hannunta ta sa ta rufe masa baki saboda ta lura ya mamanta ba a gidansu suke ba. Janyewa ya ci gaba da yin mouth ɗinta da sauri yana zungura mata ita har makoshinta. Bai ƙyale ta ba sai da ya release biyu a bakinta, kuma babu wanda ya bari ta zubar, duk haɗiyewa take. Sannan ya saurara mata ya ɗauke ta suka shiga wanka. Suna fitowa ana shiga masallaci, ya zura kayansa ya fita masallacin hotel ɗin ya yi sallah. Ita kuma ta koma ta kwanta ta ja bargo ta fara ramuwar baccinta. Bai shiga ba sai bakwai suka jero shi da wani mutum da alama kusa ɗakin su yake. Ilai kuwa suna zuwa ya buɗe ya shiga. Mutum ya saki baki yana kallon sa yana tunanin irin ihun da ya ji yana yi jiya. Murmushi ya shiga ɗakin sa ya janyo. To, ile kuwa haka ne, kai amma ya mamakin gayan nan shine fa yake sa yarinyar nan kuka, lallai kam. To, shi ma ya wuce ɗakin sa ya janyo tasa karuwar aka ci gaba da masha'a. Shi kan uncle yana shiga ya ga tana bacci, tashin ta ya ce, "Tashi na mayar da ke gidan Saud, ki jira ni zuwa yamma, ba zan iya barin ki a nan ba, akwai yan yahu za su iya shigo min gona ta." Turo baki tai tana bubbuga kafa ta ce, "Ni dai uncle ka kai ni gidana, ba na son komawa gidan Saud, jini na bai haɗu da saurayinta ba." Murmushi yayi kissing ɗin lips ɗinta ya ce, "To dama kina tunanin jinin ku zai haɗu da wani namiji ne bayan ni?" Kwantar da kanta ta yake jinsa ta ce, "A'a, amma ai akwai wanda kana ganin sa zaka ji ya kwanta maka, amma fa shi ina ganin sa nake jin zuciya na na tashi irin tashin da jiya ta rinka yi min da kai mini release a bakina." Dariya ya sosai ya ce, "Haka zaki haƙuri ki je ki jira ni, ba na son kai ki ɗaya daga cikin gidajenmu, za a iya gane muna tare." Miƙewa ta yi ta yafa mayafinta suka fito daidai lokacin da wannan mutumin shi ma ya fito yana riƙe da hannunta. Tsayawa ya yi ya zuba wa Umaima ido a fili ya ce, "Tabarakallahu ahsanul khaliqin." Da sauri Hamid ya juya suka ido biyu da mutumin yana karewa matarsa kallo, wani takaici ne ya rufe shi ya fege hannunta da sauri suka sauka. Mutumin ya yi murmushi a fili ya ce, "Ba dan na san faɗa da aljani ba riba ba, wallahi da sai na ji abin da kake wa ihu jiya." Bai tsammanin Hamid din zai ji ba, amma sai ya ga ya tsaya ya rungumo ta jikinsa, ya ɗago idanunsa da suka kada suka yi jajiri ya ce, "To ko zaka gwada ne?"
Saurin juyawa baya Alhajin yayi cike da borin kunya, ya fara wayar ƙarya. Ganin hakan ya sa shi jiran hannunta suka sauka zuwa downstairs. Sai da ya fita ya cilla ta mota ya kulle, sannan ya juya ya kai musu ke ɗinsa. Ya juya ya koma ya buɗe motar ya shiga yana huci kamar zai ci, kamar zai kama da wuta. Shi a dole an kallar masa mata har wani ɗan iska ya yaba. To, ɗan banza, matanka kuma? Kallon yadda yake cika yake batsewa ya yi banza da shi don ta san halinta, don ta san halinta tun kafin yanzu. Idan yana fushi aka yi masa magana yanzu zai huce a kanta, a kanka. Ta san halin kayanta, shi yasa ma bata yi magana ba. Sai da suka isa unguwar su Sa'ud din sannan ya ɗago ya kalle ta ce, "Idan kin shiga ki kira min Sa'ud ɗin." Amsa masa da to. Sannan ta ɗaga kanta ta yi kissing ɗin kuncinsa. Dole ya murmushi, ita ma ta yi. Ya riƙo hannunta ya ce, "Ina kishin ki, my heart, don Allah ki kular min da kanki kafin na dawo. Na yi alƙawarin ba za ki kuma kwana a gidan nan ba." Daga masa kai ta ya ɗora lips ɗinsa a saman nata, ya tsotsa kaɗan, sannan ya sake ta ta fita. Ya bi bayanta da kallo yana ja alhajin da ya yaba masa mata Allah ya isa. Bata jima ba ta fito ta ƙaraso ta ce, "Ta ce ka iso, uncle." Bai ja ba ya fito ya kama hannunta suka shiga ciki. A fara suka tarar da ita, ita da Anwar ɗinta tana kwance a cinyarsa. Bai damu da yanayinsu ba ya zauna. Sau ta miƙe suka gaisa. Ya dubi Anwar ɗin ya ce, "Amanar matata zan ba ku zuwa dare, sannan ina neman gida wanda ya ɗan fi wannan kaɗan zan siya, amma daga yanzu zuwa dare, saboda bana son barin iyalina a sake. Ba iyakar account da email kawai yan Yahoo suke barna ba, har da akan mata." Ba Sa'ud da Anwar ba, hatta Umaima sai da ta yi dariya ta shiga jikinsa tana tura hannunta cikin yar ɗin jikinsa tana ƙoƙarin shafo kirjinsa. Da sauri ya riƙe hannunta yana murmushi tare da kanne mata ido. Miƙewa suka tare ta raka shi gurin motarsa, ya buɗe ya shiga, ya buɗe dashboard ya zaro wrappers ta 200 ya bata ya ce, "Ko za ki buƙaci wani abu kafin na dawo?" Karɓa ta ta juya cikin shi, ta juya ciki shi kuma. Daidai lokacin Anwar ya fito ya shiga motar suka fita tare. Tana komawa sau ta yo kanta da bala'i tana cewa, "Kukan kun shiga uku ke da mijin nan naki Umaima. Yanzu to me kika yi masa da kika bi shi?" Ture ta ta ce, "Ni dan Allah kar ki dame ni, me kike tunanin zan yi masa bayan daɗi da muka je muka ji?" Dariya sau ta yi sosai ta ce, "Allah na yarda rayuwar nan ta duniya babu abin da ba zai wuce ba. Yanzu dai gashi har kin saba da Uncle Hamid, saura ki fara neman sa da kanki ko?" Numfashi ta sauke ta ce, "Ban saba ba Saud, zan daɗe ban saba ba, ban saba da uncle ba. Yau din ma da kika gani normal dan bai shiga bane, wasa muka har bukatarsa ta biya. Kuma kin san wani tashin hankali, wai ya saki Anti Sadiya, kuma wai gida zai maida ni, zai nema min ya saya, ya dinga kwakule ni. Ina son uncle fiye da tunanin ki Saud, amma jarabarsa ta tsoro take bani, don wallahi uncle sai ya abun nan har abun can." Murmushi ta ce, "Karki damu, an kawo miki maganin nan daga Nijar, zan baki ki fara amfani da shi. Shine sha ne da fresh milk kullum sau uku. Wallahi idan kika juri shan maganin nan sai kin manta da wata wahala da kike sha a hannun Hamid. Za ki ɗauke kayansa kowane iri ne. Ke bari ma ki ji wata magana, idan aka yi wasa ma sai ya rinka gudu, domin zai ji gaba ɗaya in ya zo rumuɗa zai ji ruwa dan sauransu ne." Dariya suka yi tare suka rungumi juna tare, amma na jin daɗi sosai. "Zan nuna wa uncle ni ma jaruma ce, yadda yake sa ni kuka ni ma sai na sanya shi." Suka kuma kwashewa da dariya. Ta juya ta shiga ɗakinta ta kwanta ta ce, "Wallahi bacci nake ji, jiya ban yi baccin kirki ba." Da haka bacci ya ɗauke ta. Ta jima tana baccin ta kafin ta ji ana shafa ta. Da sauri ta buɗe idonta ta yi ajiyar zuciya. Ganin Hamid ɗin ne ta ce, "Amma ka tsorata ni sosai, uncle." Kwanciya ya a gefen ta ce, Da baby na yana nan da sai na ce shine yake saka ki bacci Saud, shine yake saka ki bacci. Saud ta ce tunda muka dawo kike bacci, wani ma sai ya ce wani abu ne miki." Tashi ta ta zauna tana gyara rigar jikinta, inda shi kuma ya zuba kirjinta ido yana lasar bakinsa ya ce, "Am na sama mana gida a nan bayan su Saud, har ma na je banki na ciro kuɗin na biya. Yanzu na yi ma masu shirya mana gidajenmu waya, na ce su zo su shirya mana shi kafin magariba. Amma ki tashi ki ci abinci, ba na son zaman ki da yunwa. Ko da yake Sauta ce ni kike so ki ci ko?" To Don jin amsar da zai bata, kasance da ni a littafi na 15 kuma na sakiya, insha Allah, don jin amsar da zai bata kuma na sakiya ne in Allah yadda a na 15.